Jama'a, assalamu alaikum. Za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 22 ga watan Oktoba shekara ta 2020. Ga labaran bi da bi. Jami'an gidan gyaran hali a jihar Edo sun kama mutane 163 cikin mutanen da suka gudu daga gidan gyaran hali a jihar. Sai kuma mutane 12 da suka koma da kansu. Tun da fari masu zanga-zangar neman rushe rundunar 'yan sandan SARS ne suka rushe gidan gyaran hali da tarbiyya da mutanen suka tsere. Ko da a jiya sai da gwamnan jihar Godwin Obaseki ya bawa mutanen da suka tsere umarnin su mayar da kansu daga jiya Laraba zuwa gobe Juma'a. Haka kuma gwamnan ya ce duk inda mutum ya shiga za a kamo shi har in har bai mai da kansa ba zuwa gobe 23 ga watan da muke ciki. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad na uku ya yi kira ga limaman masallatan Juma'a da su yi amfani da Juma'ar gobe wajen gabatar da huɗuba da ta shafi zaman lafiya. Sakataren Majalisar Koli ta Addinin Musulunci MURIC a Najeriya ya sanar da haka jiya a babban birnin tarayya Abuja. Kazalika sanarwar ta buƙaci musulmi da su ƙauracewa tayar da fitina tare da shawartar su da su zauna lafiya a duk inda suka tsinci kansu. A nan kuma rundunar sojan Najeriya ta sanar da kama wani sojan rundunar bayan ta zarge shi da hana abokan aikinsa daƙile zanga-zanga a Abuja. Sojan mai suna Harrison Friday an wallafa wani bidiyo yana shawartar sojojin da kada su yi harbi akan masu zanga-zangar. Haka kuma an jiyo sojan yana cewa a bar su su yi zanga-zangar su, suna da 'yanci, su ma kamata ya yi su mara musu baya. An zargi jami'an sojan Najeriya da kisan masu zanga-zangar a jihar Legas, lamarin da rundunar sojan ta musanta tare da faɗar cewa mutane shida ne suka ji ciwo lokacin da suke ƙoƙarin tarwatsa masu zanga-zangar a jihar. Kuna kallon labaran ne daga ɗan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a kafafen sada zumuntar Facebook, Twitter, Instagram, har da ma YouTube. Ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan namba 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Assalamu alaikum, sunana Hawwa'u. Muna da marar lafiya, sunan shi Sani, mahaifinsa ya rasu. Da al'umma Annabi muna neman taimako. Yaro na ne bai da lafiya, wala an sassare shi, har an fida mishi gefen kan nashi, wannan bukan kansa. Yanzu muna neman taimako. Yanzu wannan watan, ƙarshen wannan watan da muke ciki, za a koma a maida mishi kokan kansa. Muna neman 720,000. Yanzu mun samu wanda ya kama 20,000. Na Allah muna neman taimako wurin al'umma Annabi. Yaron maraya ne, shi yake taimakon mu. To kuma ga halin da yake ciki, a taimaka mana. Mu kuma a gidan haya muke. Yanzu a gidan hayan da muke ma, mu yanzu da kanmu ma ana bin 30,000 yanzu ma ake bin mu kuɗin haya. Wanda ya taimaka mana 20,000, an gode. Allah ya sa albarka. Kuɗin sun zo gare ni, na gode, Allah ya sa albarka.
To barkanmu da dawowa. Ƙungiyoyin ma'aikatan mai ta PENGASSAN da kuma NUPENG sun yi kira da gwamnati kan ta kama sojojin da suka buɗe wuta akan masu zanga-zanga. Ƙungiyoyin sun yi barazanar tafiya yajin aiki idan har gwamnati bata kama sojojin da suka yi harbi akan masu zanga-zangar ba. Ko da a jiya sai da masu zanga-zangar neman rushe rusasshiyar rundunar 'yan sandan SARS da kuma SWAT suka kunna wuta a muhimman wurare, ciki har da ma'aikatar jiragen ruwa a jihar Legas, duk da cewa gwamnatin jihar ta sa dokar hana fita ta awanni 24. Daga ƙetare kuma, mutane uku sun mutu sakamakon wuta da sojoji suka buɗe wa magoya bayan ɗan takarar shugaban ƙasar Gini. Ɗan takarar ƙarƙashin jam'iyyar Democrat Force Union Democrat Force, Cellou Dalein Diallo, ya yi iƙirarin lashe zaɓen da aka gudanar a ranar Lahadi da ta gabata.
Lamarin da ya sa magoya bayansa fantsama kan titi da yin murna. Sai dai kuma daga baya hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da sunan shugaba mai ci Alpha Conde a matsayin wanda ya lashe zaɓen, kuma tuni jam'iyyun siyasar ƙasar suka yi watsi da sakamakon zaɓen. Daga fagen wasanni kuma, bayan dawowa tare da fara gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Bayern Munich ta shirya kare kambunta. Ƙungiyar ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Atletico Madrid da ci 4-0 a wasan da suka buga a daren jiya. Munich, wadda take da kofin har guda shida, tana neman lashe kofin karo na bakwai, kuma ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ɗaya tulo da ta taɓa lashe kofin a gasar a ƙasar Germany. Ƙarshen labaran kenan. Abubakar Murtala Ibrahim ya tace labaran. Sunana Bashir Muhammad da na karanto nake cewa sai an jima.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin rabin ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.